To wannan yana cewa shi goro ne kuma bai aure ba. To kuma yana fama da wannan al'ada da mutum yake amfani da kansa domin ya biya buƙata.
To dukkan limamai dai sun tabbatar al'adar sirriya haramun ne. Wato tana an haramta shi, sai dai Imam Ahmad ya a wani kauli a gunsa ya halatta ga mutumin da zai yi don kansa, kuma ba kullum ba. In ya matsu zai je zina, to kar ya yi zinan, ya yi ta ya fi ya je zina. To amma duk da haka dai babban abu, idan mutum ya kai lokacin aure, yana da daman aure, ya yi aure maimakon ya ci gaba da wannan al'ada mummuna, kar a yi ta. Kuma shi wanda yana faɗa ga Allah ya masa ibtila'i, ya yi ƙoƙari wato ya bari gwargwadon ikonsa, sai dai bai wato ya kasa, bai samu ya abun nan ba. To ina masa nasiha ya yi ibadarsa, kuma ya san fa duk lokacin da ya shiga a cikin wannan, kamar ya shiga ne kamar wurin fushin Allah, ya san Allah yana fushi, ka shiga, ya shiga wurin da gangan. To kaga ya san girman Allah, maimakon haka ma ya ƙoƙari ya aure. Allah ya taimaka.